Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga mu a nan a cikin Abuja a airport. Mun taso daga Kano, muna shirin tafiya zuwa Sokoto, birnin Shehu. Na yi ta karanta abubuwa da mutane suka yi ta korafi a kai na yawan sanyi da ake fama da shi. Ana ta magana sanyi ya yi yawa, sanyi ya yi yawa, sanyi ya yi yawa. Tabbas sanyi ya yi yawa. Amma wannan ba zai sa a daina sanyin ba, ko ba zai sa a ɗauke sanyin ba. Kawai abin da za mu gode wa Allah Ta'ala da ya zama muna da yanayi guda huɗu. Muna da yanayin sanyi, muna da yanayin zafi, muna da yanayin damuna, muna da yanayin bazara. Mu gane wasu suna nan a duniya sanyin kaɗai ake musu, wanda sanyin ya yawa har ya kai za ka ga tsuntsu zai taso kafin ya kai wani guri ya daskare. Haka kuma za ka ga wani gurin ana yin tsananin sanyin da ya kai mutum ba zai iya fitowa ya tafiya minti 10 ba, sai ka ga ya zama kankara. Kaga motoci sun zama kankara, sun daskare, hanyoyi sun daskare. To kaga Allah bai ba mu irin wannan yanayi ba, balle mu ce sanyin yayi tsananin da yake azabtar da mu. Kuma sanyi dama Allah zai iya mutane azaba ma da shi in yayi yawa irin wannan. Sannan wasu ana musu tsananin zafi, zafin da ya kai har mutum zai iya ɗauko rogo, ya ɗauko rogo ya saka a cikin yashi, ya ɗan bashi lokaci ka tarar ya dafu. Wasu kuma ana musu ruwa, ruwan da ta kai har ambaliya ake, kaga ya cinye gari gaba ɗaya. Wasu kuma kaga ana musu bazara, ana hunturu, ana yanayi wanda yake mai ban. Za ga sanyinmu ba mai yawa ba ne, ba ko mai tsawon lokaci ba ne. Hakanan damunanmu, haka nan zafinmu, haka nan bazaranmu. Wani yanayin kuma an ka duba na duniya za ka tarar girgizar ƙasa ma ake yi. Wani gurin za ka ga ana balkano, dutse ya tarwatse ya dinga aman wuta, kaga ya cinye mutane. Wani gurin kaga an samu gobara mai tsanani ta daji, wani gurin a samu ambaliyar ruwa, wani gurin a samu cin sahara, wani gurin kaga an sami girgizar ƙasa da tarwatsewar dutse da aman wuta da cin sahara da kafewar ruwa da koguna. Mu da Allah bai jarabce mu da wannan ba. Abin da ya kamata mu gode wa Allah cewa ya za mu yi mu bauta wa Allah a lokacin sanyi, ya za mu bauta wa Allah a lokacin zafi, ya za mu bauta wa Allah a lokacin damuna, ya za mu bauta wa Allah a lokacin ɗari. Na san abin tausayi a wannan zamani, musamman gwagware marasa aure da tuzurai da suke kwana a shago, suke kwana a zaure, suke kwana kai da ƙafa, suke tada kai da galan, suke wanka da buta lita 5. Irin waɗannan ne in suka yi mafarki ko kuma mutum ya tashi da asuba ana tsananin sanyi, ba shi da matar da za ta dafa masa ruwa. To wannan shine abin tausayi, ga ba hita, ga ba wuta, to kuma gashi ana tsananin sanyi, ya wanka da sanyi ya kamu da ciwo. Da haka malamai suka kalli wannan matsala guda uku, suka ce akwai wanda yake yana da tsananin sanyi ko tsananin mura, wanda in ya yi wanka da ruwa zai iya kamuwa da ciwo, suka ce wannan kada ya alwala. Haka wanda kuma yana da ciwon kuma zai iya karuwa ta hanyar yin alwala da ruwan sanyi, ko ya gaza warkewa da wuri, ko ya fara mar da ciwo, kamar yadda ya faru ga wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An fita yaƙi aka ji masa rauni, gashi ana tsananin sanyi, sai ya zo ya nemi fatawa, gashi kuma yana da janaba, ya nemi fatawa, ya zan yi? Suka ce ai ba makawa sai ka yi wanka. Da ya yi wanka sai wannan sanyin da ruwan sanyin suka haɗu suka jawo dalilin mutuwarsa. Aka zo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya faɗa, ya ce yaya za ku yi masa fatawa irin wannan? Qataluhu qatalahum Allah, ala su'ilu hina lam ya'rifu fa inna ma shifa'ul iyyi su'al. Da haka baya halatta kawa mutum fatawar da za ta kai shi ga mutuwa. Da haka Amr bin al-As lokacin da irin wannan ta faru gare shi, ga ana tsananin sanyi kuma gashi yayi mafarki, da haka shi bai ma nemi fatawa ba. Da ya tashi abin da ya kawai sai ya yi taimama ya yi sallah. Da ya taimama ya yi sallah, sai sahabbai suka ce masa ko suka kawo ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi musu sallah da janaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, me yasa kai musu sallah da janaba? Ya ce ya Rasulallah, na ga ana tsananin sanyi ne.
Kuma na ji Allah Ta'ala ya ce wala taqatulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Na kuma tabbatar idan na yi wato wanka ana irin wannan tsananin sanyi, abin zai iya kaiwa zuwa ga halakar raina. Da haka sai na shafa wa kaina ruwa, na je na yi taimama, na yi sallah. Manzo Allah ya goyi bayansa akan wannan ra'ayi na kai ya je ya kashe kansa ko ya sa wa kansa larura ko ya sa wa kansa ciwo ko kuma ya jawo wa kansa rashin warkewa da wuri. To da haka malamai sun kalli wannan yanayi cewa idan mutum ya tashi da asuba ana tsananin sanyi, kuma ya sa hannunsa a ruwa ya ji sanyin ya kai sanyi, kuma ya tabbatar ko yana da zato mai ƙarfi idan ya yi alwala da wannan ruwan zai iya kamuwa da larura ta wato mura, ko kuma yana da murar wannan zai ƙara yawanta, ko kuma yana da murar ‘yar kaɗan zai ƙara girmanta ya jawo warkewarta ya tsawo, aka ce ya taimama ya sallah har zuwa lokacin da zai samu yanayi da zai iya yin wanka ko ya alwala. To haka nan kuma an yi la'akari da cewa yanzu lokaci ne na faffashewar ƙafa da kaushi da faso, da haka mutum an ba shi dama ya nemi takalmi ƙafa ciki da safa ya dinga sawa. Idan mutum ya yi alwala sai ya sa safa. To idan alwala ta gaba ta zo ba sai ka wanke ƙafa ba, in kai alwalarka in ka zo kan ƙafa kawai sai kai shafa ko kai shafa akan takalmi ƙafa ciki. Ga yanzu misali kamar ƙafata, gashi ina da safa a ƙafata, in na zo kawai shafa zan yi a kai kuma da takalmi ƙafa ciki. Haka mutum zai dinga yi saboda samun sauƙi har tsawon awa 24 a zaman gida zuwa awa 72 a lokacin tafiya. Wannan sauƙi ne daga Allah. Sannan idan kuma sanyin ba mai yawa ba ne, mutum ya daure ya yi alwala ɗin zai samu lada, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ba mutum lada idan ya yi alwala a lokacin da ake sanyi. Kuma sanyi yanzu, musamman sallar asuba, lokacin asuba ya kamata mu daure mu dinga zuwa masallaci, don yanzu aka ga masallaci ko yau da muka sallar asuba na ga masallacin bai cika sosai ba. To a daure a dinga fitowa da wuri ana zuwa sallar asuba. Wannan aiki ne na lada wanda Allah zai ɗaga darajar mu, ya ƙara matsayin mu, ya gafarta zunuban mu. Mu dinga daurewa muna haƙuri da ibada. Kuma mu dinga godewa Allah. Kullum kana yanayi ka dinga kallon wanda yanayinsa ya fi naka tsanani, sannan kana cikin daɗi ka duba wanda shi kuma bai kai ka jin daɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kalli na ƙasa da kai a harkar duniya, wannan zai sa ka dinga wa Allah godiya. Ka kalli na sama da kai a harkar lahira, wannan zai sa ka ƙara ƙoƙari. Kana kallon na ƙasa da kai a harkar duniya, za ka wa Allah godiya ya maka fiye da yadda ya wani. In kana kallon na sama da kai a harkar lahira, za ka ƙara ƙwazo, ka ƙara himma. Haka muna godewa Allah wannan yanayi da muke ciki na sanyi. Allah ya sa mu yi amfani da lokacin sanyi mu bauta wa Allah. Allah kuma ya karɓi bautanmu, Allah ya gafarta zunubanmu. Duk alherin da ke cikin wannan yanayin na sanyi Allah ya haɗa mu da shi. Duk sharrin da ke ciki Allah ya tsare mu. Allah kuma ya ba mu ƙarfin gwiwa, ya cire mana kasala, ya sa mu bauta masa a cikin wannan yanayi, ya kuma karɓi ibadanmu, ya kuma ba mu wucewa lafiya. Ku kuma tuzuraye da marasa aure da masu kwanan shago da marasa iyali da wanda ba su da wanda za su dafa musu ruwa, da wanda za su tashe su su sallah asuba, ko muna fata Allah ya rufa muku asiri kafin sanyi mai zuwa a ce kowa ya shiga daga ciki. Yana da kyau mutum ya shiga daga ciki din. Mutum yana da iyali, kaga aiko biyu ne, ka tashi ka tashe ta, ta tashi ta tashe ka, sai kowa ya amfana da alakarsa da kowa. Haka ina mana fatan alheri baki ɗaya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya albarkaci matanmu, ya albarkaci 'ya'yanmu, ya albarkaci gidajenmu, ya mana albarka a iliminmu da sana'armu da aikinmu da ƙasarmu, ya yi mana bala'i da tashin hankali da musifa da kashe-kashe da fitintunu da zubar da jini da bala'o'i da masifu da annoba da kwalara da masifa da tashin hankali duka Allah Ta'ala ya raba mu da wannan, ya kuma zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran maƙotanmu baki ɗaya. Allah kuma ya ba mu albarka baki ɗaya. Ina muku fatan alheri. Allah kowa ya kai shi zuwa ga buƙatarsa. Allah kowa ya biya masa buƙatarsa ta alheri. Wanda suke da aure Allah ya zaunar da su da iyalinsu lafiya. Wanda ba su da auren kuma Allah ya ba su mata na ƙwarai masu albarka. Kuma ina ƙara yi mana nasiha da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mana nasiha da shi, cewa ittaqillah haythu ma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa Mu'azu dan Jabal nasiha nan guda uku. Yace ka ji tsoron Allah duk inda kake, ko kai kadai ne, ko a cikin jama'a kake, ko bakunta kake, ko a zaman gida, A harkarka ta ilimi ce, ko ta sana'a, ko ta mulki, ko ta kasuwanci, ko ta kaki, ko ta siye, ko ta siyarwa, ko ta karɓa, ko ta bayarwa, ko ta ajiya, ko ta 'ya'yanmu, ko ta matanmu, duk mu ji tsoron Allah. Abin da ake nufi tsoron Allah, in ya ce a yi, mu tashi mu yi; in Allah ya ce a bari, mu bari; in Allah ya ba mu, mu gode; in bai ba mu ba, mu yi haƙuri. Sannan kuma in mun yi laifi, mu ce mun tuba. Sannan mu cika zukatanmu da san Allah, da girmama Allah, da kwaɗayin rahamar Allah, da kuma tsoron azabar Allah. Sannan kuma na biyu, wa atbi sayyi'ata tamhuha, ka biyar da kyakkyawa akan mummuna sai ta goge ta. Kowa ya wa kansa gyaɗar dogo, ya ga cewa ayyukansa na alkhairi su suke ƙaruwa, na sharrin suna raguwa. Inda akan hanya muke yau, sai ka ji an ce ba wannan, wani ya shiga ba zai fito ba, wani ya fito ba zai shiga ba, wani ya tafi ba zai dawo ba, wani ya dawo ba zai tafi ba, wani ya kwanta ba zai tashi ba, wani ya tashi ba zai kwanta ba, wani yana dariya ba zai gama ba, wani yana aikin kirki bai gama ba, wani yana aikin sharri bai gama ba. Haka za a ta bin mu lungu lungu, sako sako, gida gida, ba sai an jira mun gama abin da muke ba, ba sai mun kare ba, ba sai mun shirya ba. Haka za a dinga bin mu ana ɗauke mu ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka ya kamata mu zama ko da yaushe muna tare da Allah, muna tuna Allah, muna kuma tuna lahira, muna tuna kabari, muna tuna hisabi, muna tuna tashi, muna tuna hawa siraɗi, muna tuna aljanna, muna tuna wuta, muna tuna 'yan uwanmu da suka wuce da waɗanda suka biyo baya da waɗanda muka sani yanzu duk ba sa nan. Waɗannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin al'amarinmu na yau da gobe. Da haka Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.